أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Akwai walaula isami'tumuhu qultum.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم.
Walaula fadlullah.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Wa anna Allaha ra'ufur rahim.
وأن الله رؤوف رحيم.
Walaula na ƙarshe.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم، لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Akwai walaula isami'tumuhu, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا.
Walakin Allah.
ولكن الله يزكي من يشاء.
Cika, cika, cika mana.
والله سميع عليم.
Takbir.
حياك الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وقدوة للسالكين وحجة على الخلق أجمعين، وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار ومن اهتدى بهديه واستن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار وأهله. Bayan mun gabatar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun ka jaddada salati da sallama ga manzon tsira annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da alaye nasa da sahabbansa da waɗanda yake sun kai kyakkyawan kwaikwayo da biyayya ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan wannan gajeren gabatarwa, jama'a waɗanda muke tare da su a wannan garka mai albarka, shabab da shabat na ahli sunnati wal jama'a, da waɗanda suke kallonmu a wannan kafofi na sadarwa, maza da mata, na kusa da na nisa, muna muku sallama irin ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau watan Jumadal Ula yana da kwana 26 ko bakwai ne? Bakwai. Shekara ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1443, wanda ya daidai da kwana na 31 na watan 12, shekara na miladiya in ya inganta ya tabbata 2021. Mun hadu a wannan garka mai albarka a ƙarƙashin katafaren wannan makaranta Mahadal Buhuth ko shine makaranta wanda yana tattare da dimbin tarihi na imaminmu, babban malaminmu, kakanmu, a Sheikh Umar Ibrahim Imam Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kara masa lafiya, Allah kuma ya dafa masa, Allah ya ba shi ƙarfin jiki da basira da nisan kwana. Sai kuma ba za mu manta da regional imam a wannan region ba, shine babanmu, malaminmu Sheikh Khidir. Allah ya kara masa karama, Allah kuma ya ɗaukaka shi, Allah ya rufa masa asiri, Allah ba shi lafiya, da sauran malumanmu wanda lokaci ba zai ba da dama mu ambaci sunansu ba. To amma ina ba ku albishir, wannan tafiya da yunkuri da muke yi, yunkuri ne na matasa na ahli sunnati wal jama'a. Matasa na ahli sunnati wal jama'a a ƙasar Ghana baki ɗaya. Shi yasa za ka ga waɗanda sun ka halarci wannan wuri mafiya galibinsu matasa ne, maza da mata. Dama yaren babu waɗanda suke fahimta sai dai matasa. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da mu da su duka Allah ya ɗora mu akan daidai. Allah ya yi mana arzikin ikhlasi, kuma Allah ya ƙarfafa da digadiganmu, kuma Allah muke roƙo kar ya gajiyar da mu da wannan himma da wannan yunkuri da mun ka ɗauko, wanda jagoranmu shine a Sheikh Muhammad Awwal Hafiz, hafizahullahu wa ra'a. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mana shi, shi ma Allah ya kara masa basira. Maudu'in da aka bani in tattauna a kansa wannan dare, maudu'i ne kamar yadda na gabatar ya shafi matasa. Maudu'in shine juhudu shabab fi tauhidi wahdatil umma, shine ƙoƙari da matasa suke yi a wurin ganin cewa sun haɗa kan al'umma baki ɗaya. Wannan maudu'i tsakani da Allah maudu'i ne yana da matuƙar muhimmanci kuma a wannan lokaci. Dama mun san kowane rayuwa ya kasu kashi uku ne. Rayuwa da muke yi duk baki ɗaya ya kasu kashi uku ne. Kashi na farko, rayuwa na yarantaka. Kashi na biyu, rayuwa na samari matashi. Kashi na uku, rayuwa na dattijo ko kuwa tsoho. Kaga duk wani abin da aka ce maka yana saka, to wannan abin yana da matuƙar muhimmanci. Hatta addinin Musulunci tsarinsa Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da shi a matsayin matsakaici tsakanin addinai baki ɗaya. Ya ce, "Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata." Haka ne musu Allah mun ka sanya ku addini ne matsakaiciya wanda tana tsaka-tsakiya, babu zarcewa wurin aikata shi, kuma babu tsakaici da kuma kiwiya a wurin aiki da shi. Shi sa samari yana tsakanin bainat tufulati wa shaykhuha, mataki ne tsakanin yarantaka, lokacin da mutum baya da wayewa, bai san ya bambanta tsakanin mai kyau da mara kyau ba, bai san ciwon kansa ba wani lokaci, kamar yadda yake Malam Bahaushe yake faɗa. In mutum kuma in ya tsufa, ya ba shekara 60, ya ba shekara 70, ya ba shekara 80 baya, wallahi wannan ta kan shi yake, ba ta ku yake ba. Diabetes da ke addabar da shi ya ishe shi, ba haka ba ne? Hypertension da kuma blood pressure wanda ke addabar da shi, yau shine kwayan ga, gobe shine kwayan ga, ga curuta dai daban-daban. Duk wanda ya ba shekara 60 baya yana gangarawa da kyar. A yau rayuwar da muke ciki bai da curuta ɗaya-ɗaya, kala ɗaya-ɗaya guda uku. Don Allah, mutum irin wannan kansa yake fama da shi ko dai kan al'umma? Babu shakka kansa yake fama. To wa ke iya tashi ya yi aiki, jan aiki tukuru? Shine matashi. Na farko, ƙwaƙwalwan na ci. Na biyu kuma gangan jikin na da zafi saboda akwai ƙarfi a ciki, kuma ga kuzari, kuma ga himma. Wannan mataki, na rantse da wanda raina ke hannunsa, in ba mai shin ya samu jagora ba, na rantse da Allah in ya gangara sai kaga sharrin shi da barnan shi ya fi ma sharrin da barna Na wanda yake yanzu ta kansa yake, tsofaffinmu da iyayenmu da dattawanmu. Shi sa yana bukatar duk lokacin da matashi in ya kai shekara 14 yana zuwa sama, yana bukatar a tattara shi, yana bukatar a ɗora shi a kan set, yana bukatar a dinga jan hankalinsa, yana bukatar ana tare da shi, yana bukatar ana ba shi shawarwari. Bai kamata a tsake mutum mai shekara 14 har ya tsallake ya kai 15 a kyale shi bai san alkiblansa ba. Ko menene ya kamata wannan lokaci, kamar yadda Umar Ibn al-Khattab yake magana cewa ku ladabtar da 'ya'yanku tsawon shekara 7, sannan ku abotaci 'ya'yanku bayan shekara 7, su kuma ɗora shekara 7 kuma akan wannan mataki. Ya tashi shekara nawa kenan? 14. Sannan bayan wannan ku kyale 'ya'yanku, ku duba inda za su shiga duka, ya rayuwansu zai kasance. Amma yanzu yaro mai shekara 10 ko kasa da 10 an sake masa ragamansa, an sake masa komarsa. Wani lokaci hatta ci sai ya fita ya zazzagaya cikin unguwa a gidajen makwabta ya samu ya ci. Idan rigansa ya zo ya koɗe yana bukatar sabo, wallahi ba a kula da shi, ba a kula da makarantansa boko ko islamiyya, ba a kula da tarbiyyansa, musamman wannan lokaci da muke ciki. Iyayenmu maza da mata, kowa in an tashi da safe kowa na shiga kasuwa ne. Yaran in an yi kokari ne a je a sauke su a makaranta. Bayan an tashi makaranta, iyaye maza da mata ba san yadda rayuwar 'ya'yansu yake ciki ba. Wani daga makaranta ya je bezin mashaya, ya je wurin 'yan skama, ya je wurin barayi, ya je wurin wa'anga, ya je wurin wa'anga. Da yamma idon uba ko uwa za ta ga ɗanta, wani lokaci ta gan shi cikin sifa wanda yake ba mai kyau ba. Na farko, cikin 24 hours babu wani lokaci da uwa da uba suke samu suke ba 'ya'yansu wurin tarbiyya, ba shi. Saboda in sun je aiki kasuwa da safe karfe 6 ko karfe 7, ba sa dawowa kuma sai bayan magaruba. In mutum ya dawo ne ma bayan sallan la'asar, ya dawo lokacin ma ɗansa baya ganinsa gida, yana nan hannun wasu yana tarbiyya, yana karban reno, yana karban taujihat, yana karban abubuwa da yake ranan da abin zai zo ya fansama a gano hakikaɗin yaro, sai kaga an discover cewa yaron ya zamanto babban ɓarawo, ko ya zamanto babban mashayi, ko ya zamanto babban ɗan scammer, ɗan swani, ko ya zamanto wani mugun yaro wanda inda ya kan nan uba da ce za ka zamna da ɗanka 24 hours, wallahi tallahi ba za ka iya ka canza shi ba, sai dai addu'a da rokan Allah da kuma tashi da muhimmancin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana. In ba haka ba, matasanmu suna da ban tausayi. Matasan ahli sunna, kai matasanmu ma gaba ɗaya suna da ban tausayi, suna da ban tausayi. Me yasa? Saboda babu kula na iyaye, babu kula na 'yan unguwa, saboda kowa baya son ya yi magana da ɗan wani. Za ka je ka yi masa tsawa ne, in uban ya dawo ko uwar ta dawo da yamma, in an ba ta labari sai ta zo bakin kofarka, in ta yi kokari ma ta dinga yi maka abaici. Hey, kowa fa ya rika nashi, ba ruwanka da ɗan wani, kowa ya ji da nashi, na kowa ya lalace. To kaga irin wannan abin yana daga cikin abubuwa da ya taimaka wurin tabarbajewan tarbiyyar yara. Kuma kamar yadda na nuna muku, wagga al'umma, na rantse da wanda raina ke hannunsa, ba sa tsayawa kan kafansu sai in sun kula da matasansu. In dai ba mu kula da matasanmu, mun ajiye matasanmu inda ya fi dacewa mu ajiye su ba, to akwai matsala. Mu duba annabawa da manzannan da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo, babu waɗanda sun kai ƙoƙarin samunsu sai dai matasa. Mu ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin misali. Ka duba lokacin da manzon Allah ke da'awa, yake kiran mutane, manyan sun yi kunnin shegu ne, suna ganin tun da su ne Mutane manya masu faɗa aji, masu mulki, masu kuɗi, masu komar, idan sun yi wasi da da'awar manzon Allah, manzon Allah baya samun waɗanda yake za su hamsa masa. To manzon Allah na cikin waɗannan, sai matasa sun ka fara imani da su, kamar su Ammar ibn Yasir da wasunsu, da su Abdurrahman ibn Auf, ga su Abdullahi ibn Mas'ud, ga dai su dai matasa, ga Ali ibn Abi Talib, wanda su ne waɗanda sun ka fara yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ga su Khabbab ibn al-Arat, wanda yake ya huskanci ƙalubale da matsaloli a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yake da ya imani da shi. Ana gasa ƙarfe ne ake tsoya bayansa da shi, har ya zo bayansa ma ba fata, ba mai, ba komar, sai dai ƙasusuwa za ka dinga gani a bayansa. Lokacin da Umar ya musulunta, ake bashi labarin irin gwagwarmayan da ya faru da matasa wanda yake ba su da galiyo a cikin kwaryan Maka. An ka buga misali da Khabbab ibn al-Arat, sai kira Khabbab ya ce, ina son in ga bayanka, na ji labarin irin azaban da aka yi maka lokacin farkon da'awa, ina son ka buɗe mini dan Allah in ga bayanka. Da Khabbab ya buɗe masa bayansa, Umar zai gani, sai Umar na awaye. Wallahi awaye haka yake zubo da Umar radiyallahu anhu. A lokacin Khabbab matashi ne. Sannan ga Mus'ab ibn Umair, matashi ne, ya rayu a cikin wadata. Kai hatta a wannan lokaci akwai riwayoyi da take maganar cewa Mus'ab ibn Umair in ya sa tilare kana jin shi a nisa ne cewa Mus'ab ibn Umair yana zuwa. Izan rigan da Mus'ab zai sa a cikin kwaryan Maka, duk faɗin Maka, a matsayin mutum matashi ya fi ƙarfin ka sa irin wannan riga. Yana cikin daula saboda uwarsa tana da kuɗi, amma cikin wannan daula ya yi imani da manzon Allah, ya gamsu da da'awar manzon Allah, ya zo yana tare da manzon Allah. Uwarsa ta ce, to daga yau ni da kai da kuɗina ya barranta daga barinka, ban baka kuɗina, ban ciyar da kai, ban kula da kai. Ya ce wallahi tun da na samu imani wurin manzon Allah, wannan ya ishe ni. Kai har ana rawaitowa cewa rigan da Mus'ab ibn Umair ya musulunta da shi, da wannan rigan nan an kai ma Mus'ab ibn Umair likafani da shi. Don Allah a ce maka mutumin da ke cikin ni'ima da daula ya zo riga ɗaya ke sawa, ya fitar ya wanke, in ya bushe ya kuma sa, da shi ya rayu a Makka, da shi kuma ya rayu a Madina, har ghazwatu Uhud ya zo, har an ka kashe Mus'ab ibn Umair, har an zo za a yi masa likafani, in an ja rigan ya rufe kansa, sai kaga kafafunsa yana nan waje. In an jawo rigan an rufe kafan, sai kaga kansa na waje. Sai manzon Allah ya ce, ku ja rigan ku rufe kansa, ku kawo kiyawa ku rufe kafansa da shi. Don Allah, mutumin da ke cikin daula da ni'ima da wadata, ka duba hatta likafaninsa an rasa yanda za samu isasshen yadi a yi masa likafani. Innahu Mus'ab ibn Umair, matashi ne, ya yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma kamin ya mutu a matsayinsa na shahidi, sanda ya samu take a cikin musulunci shine Safirul Islam, domin shine farkon wanda manzon Allah ya tura shi a Madina ya je ya yi da'awa kamin shi ya iso wurin nan. Kuma ya je ya yi da'awa, ya yadar da musulunci a matsayinsa na matashi. Ga matasa da yawa, Ali ibn Abi Talib matashi yake, ya jagoranci yakoki sama da yaki ɗaiɗaya guda 15, shi ya jagoranci wa'annan matashi. Ga yaki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za je ta jihan Rumawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara Abubakar da Umar da manya-manyan sahabbai, ya ce ma Usamatu bin Zaid, lokacin yana matashi shekara 18, manzon Allah ya ce, ina son kai ka riƙa tutan wannan yaki, ka jagoranci wanga manya-manyan sahabbai. Matashi ne. Shi yasa in an ce mutum matashi, wani lokacin baya nuna cewa bai san ciwon kansa ba. In an ce mutum matashi, baya nuna cewa bai san left and right ba. In an ce mutum matashi, baya nuna cewa a kashe masa talentinsa Har lokacin da manyan ba kwa nan, sannan ya zo ya abin nan. Lokacin shi ma ya zamanto me? Ya tashi a matsayinsa na matashi, ya zamanto kamar ku. Yanda yanzu ku curuta ke addabar da ku, da shagulgula da ya baibaye ku, yanzu shi ma wannan matsala ya kai mishi. Yanzu mata tablughul bunyanu yawman tamamuhu. Yaushe ne gini zai kai makwaransa? Idan wanga suna gini, wannan suna rushewa. Tunda addininmu na Musulunci bai yi tsakaici da gudunmuwa na matasa wurin ɗaukaka wannan addini ba, duk wata al'umma ko duk wata kungiya da take tunanin za ta yi tsakaici wurin matasarta da irin gudunmuwar da za su yi su bayar, wannan kungiya ko wannan al'umma sun lalace. Wallahi, kowa ya karbi wannan magana a matsayin darasi. Domin muna rayuwa a cikin al'umma ne, ku min gafara, bakin mutum sai bakin tunani, bakin mutum sai bakin hasada, bakin mutum sai neman ci baya ba neman ci gaba ba. Bakin mutum yana ganin shi in ba ya mutu ba, ba wanda zai yi yunkuri ko? Don Allah, ba kana nan matashi Allah ya barka talaka, ka zamanto dattijo ya barka talaka, ka zamanto tsoho ya barka talaka. Yaronka da ka haife shi mai shekara 25, Allah ya wadata shi ba? Ba shi ya zo ya kai ka haji ba? Ba shi yake kula da kai ba? Ba shi ke maka layya in sallah babba ya zo ba? Ka taba zama ka ce, "Kai yaro, ka bar rigima, kai yaro ne, kai matashi ne, baka kai ka sai min shanun layya ba, baka kai ka kai ni haji ba"? Kun taba ganin wani uba ya taba irin wannan magana? Eh? Uba ya san yana sha'awar a ce ɗansa ya fi shi, amma bai taba sha'awar a ce ɗan wani ya fi shi ba. Bai taba sha'awa ba. Amma yana son a ce shi ɗan shi ya yi me? Ya fi shi. Amma bai son a ce ɗan wani ya yi me? Ya fi shi. Da ce wani lokaci idan matasa sun ka yunkuro, sun ka tashi da wani yunkuri, na rantse da Allah, manya masu shekara 60 zuwa gangare za su je 70, 80. Wallahi duk abin da matasa sun ka yunkuro za su yi, sun san cewa wannan alkhairi ne ko sharri ne. Amma wani lokaci sai ka ga mutum ya zauna cikin kan kwakwalwansa, ya daskare, yana yi wa matasa mummunar tunani. Don Allah, yanzu wannan zama da muke yi, mu duka mun ga akwai mai mata biyu ko? Ga Malam Murad, in ban san na kowa ba ma na san wa. Ga malam shugabanmu Sheikh Muhammad Awwal, yana da mata uku. Ranar ma da yake magana ma ya ce uku da rabi. Wai yana uku da rabi. Ga su Malam Hamza, ga Malam Abu Dujana, ni da nake tsayen ga mata na biyu ne. Ga Malam Ibrahim, ga Malam Fuad, ga Malam Idris, ga su nan. Amma dan Allah, wannan lokaci kana tare da iyalinka shi ya fi ko dai ka zo kana waje? Eh jama'a, don Allah, waɗanda al'umma da suke zamne, ka kalle su ka ce shugabanci suke so. Akwai shugabancin da ya kai shugabanci tsakanin iyalanka? Eh jama'a, kuma shi fa na fito, na bar iyalaina, na bar komarna. Ga Malam Abu Dujana, takanas daga ina? Tamale ya fito. Haba, in ma ba gawa. Ga Malam Sala Alaman daga can har Takwa ya fito. Ga malam har Abuja ya fito. Ya tsallake kasashe nawa ya zo ya hadarci wannan. Wai don saboda ya za mu haɗa matasa. Ni dai abin da na sani, rayuwa duka ga matashi, duk lokacin da matashi ya tashi da wani yunkuri mai alheri, ɗayan abu biyu ne. Ko a yaba masa a ce ya yi kokari, babu kuskure a cikin yunkurin, ko kuwa na biyu a ce masa yunkurinka ya yi, amma akwai kurakurai, bari mu duba a matsayin mu na dattawa mu gyara maka. Amma idan matashi ya tashi da wani alkhairi, na san alkhairi ne, ka san alkhairi ne, she ka zo ka ce a rusar da mu, na rantse da Allah, wannan ba shine tsarin manzon Allah ba. Ko shine tsarin manzon Allah? Hatta Allah in ya sauko da aya, Ayan za ta addabi al'umma, yana share ayan ne ko ya mantar da ayan a cikin kwakwalwar manzon Allah, ya kawo wanda ya fi shi. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithlaha. Amma in zo kawai in zo in ce wai in rusar da irin wa'anga matasa, don Allah in na rusar da su, ila mata? Ila mata? Kuma in na rusar da wa'anga da su suka zamna suka yi wannan tunani cewa ya kamata matasan ahli sunna na Ghana baki ɗaya a je a san su, a san me suke ciki, a san su me suke ciki, me suke aikatawa, me suke buƙata, menene ragowa cikin rayuwarsu. Mu mu haɗu mu duba wani irin ramuka ne za mu iya yi. Wallahi wannan yunkuri abin da muka haza ma kanmu ba mu iyawa, amma za mu yi abin da za mu iya, waɗanda kuma za su zo baya sun zo su yi. Kuma ina son ku sani, wallahi mu foundation za mu yi, wanda za su zo su yi ginin suna nan gaba. Kai kuma a matsayinka na matashi kana nan, daga yau wallahi sa kanka ciki, ka ce ni daga yau na shiga cikin irin wannan yunkurin matasa, domin wannan yunkuri yana matsayin tafiyar Annabi Nuhu ne, jirgin Annabi Nuhu. Wanda ya shige shi tun yanzu to ya tsira, amma wanda tun ba yau ya shiga wannan jirgi ba, na rantse da Allah akwai matsala. To Allah ya sa wannan yunkuri akwai dattawa da wasu daga cikin malumanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, wanda muna yaba ma hankalinsu da tunaninsu, wanda sun ga cewa wannan yunkuri akwai alkhairi, akwai alkhairi ƙwarai. Wallahi tallahi suna tare da mu. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah kuma ya bar mu tare, domin saboda ba sun so kansu ba ne, sun so addini ne, sun so addini ne. Wasu ma sun yi zamna su ce, kaga waɗanga shugabanci suke so. Haba, akwai shugabanci da ya kai tsakanin matarka da 'ya'yanka? Eh jama'a, wani shugabanci zan bar bacci wannan lokaci in zo ina yawo? Tsakani da Allah, akwai shugabanci irin haka? To kai naka a matsayinka dattawa da kake yawon nan, naka shugabanci kake nema ko ba shugabanci ba ne? Kai naka shugabanci ne ko ba shugabanci ba ne? Kai ma naka shugabanci ne. In ni a matsayina na matashi na ce maka naka shugabanci ne, ka ce yaro ya zagi wa? Ya zagi wa? Babba. Wallahi tallahi manzon Allah bai rena kowa ba. In ji Anas ibn Malik yake cewa wai ya zauna gidan manzon Allah shekara 5 yana hidima. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba zagin shi ba, manzon Allah bai taba musguna masa ba, bai taba daka masa sawa ba, manzon Allah bai taba faɗi masa maganar baka ba. Wannan shine tarbiyya da mun ka gada a wurin annabin sira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan wani abin da nake son mu gane, duba da mu da malumman mu fa ba wanda ya san gaibu. Ko akwai wanda ya san gaibu? A'a, ba wanda ya san gaibu. Kuma al'amalu lid-dini mas'uliyatul jami'. Da ce yau ka ce za ka fidda ni cikin kungiyanka, bai hana cewa in gano menene responsibility na, ko in bayar responsibility na, zan ba da hakkin da Allah ya ɗora min kaina ne. Sawa'un ana mundammun ila jam'iyyatin aw ana mutafarridun liwahdi, falwajibu alladhi alai fala budda an uaddi. Dole in ba da wajibin da ke kaina. Ba lalle ba ne sai na shigo cikin ƙungiya, ko lalle ne? Ba lalle ba ne, ba lalle ba ne. To amma Asante ke wani magana ya ce fefe ne fe. Yana da kyau mu san cewa akwai jagorori, mu ba ku hakkinku. Mu san jagorori iyayenmu, mu ba su me? Mu ba iyayenmu hakkinsu. Alhamdulillah, alhaqqu ahaqqu an yuqal. Shi gaskiya ɗaya ne, kuma ita ya kamata kowa ya nemi gaskiyan kuma ya faɗe ta. Ni da nike zamnen ga, ban taba koyon sana'a ba, ban taba koyon sana'a ba. Yau ina da shekara, za ni wurin shekara 50. Tun da na tashi ban taba koyon sana'a ba. Kuma duk lokacin da kaga na shiga mota za ni wani wuri, na rantse da Allah in ba batun da'awa ba ne, ba abin da ke sa ni cikin mota. Wallahi in kaga na yi gabas Wallahi da'awa ce. Yamma da'awa ne, kudu da'awa ne, arewa da'awa ne. Wallahi ban taba ciniki ba, ba rene mu da wannan abin nan ba. Yanzu haka kamin mu fara wannan, na ce ma manyanmu, na ce don Allah su yi hakuri, da'awan tana nan da yawa, da ya kamata ina nan har ranar Lahadi, amma gobe akwai makaranta Asabar da Lahadi, in na yi wasa ba ni wurin nan, to akwai matsala. Suka ce ai duka da'awa ne. Suka ce duka menene? Yanzu haka in na kare kafana kuma na cikin mota. Shekaran jiya muna nan ba da'awa muka yi ba? Na je kuma na sake dawowa, kuma gashi nan muna kan stage muna me? Muna da'awa. Ba wanda ke da wani manufa ban da wannan aiki. Ya za a yi sunnar Manzon Allah ta ci gaba? Ya za a yi kar matasanmu su zamanto kara zube? Duba yanzu illan da ke faruwa, ban sani ba, kowa ya gano abin da ni na gano, ko dai da sauran rina a kaba. Duba, kana iya ka bude Facebook, ka ji kauyen ga, ko garin ga, ko region ga, wai matasa kaza na Ahli Sunna suna wa'azi. Matasa kaza na Ahli Sunna. Na rantse da Allah, in ba wannan kungiya da muka hada zai zo ya hada wannan matasa ba, nan gaba akwai matsala, akwai yaki. Nan gaba akwai me? Domin abin da ya sa na ce akwai matsala, wallahi irin wa'annan kungiyoyi na matasan nan, 85% akwai matsalan karancin ilimi. Akwai matsalan karancin me? Ilimi, wanda suna bukatan a ilmantar da su. Akwai matsalan hangen nisa da kuma bincike. Dole yana bukatan irin wa'annan matasa a hada su. Yau kuma, in ba matashi zai san ciwon matashi ba, akwai matsala. In ba matashi zai iya ya gamsar da ɗan uwansa matashi ba, kai babba in za ka zo ka yi magana da matashi, yana ga kaman kana magana da colonial system ne. Ba haka ba ne? Mu bar kowa ya yi magana da yarensa. To amma mu abin da muke bukata, saboda kar a ce mun yi tsaniyan wara, mu mun ware, muna tafiya, muka ce har abada wannan tafiya da muke yi yana karkashin jagoranci na wa? Na Hajj Umar ne. Yana karkashin jagorancin wa? Hajj Umar. Ga zaman da mun kai, farkon zaman da muka yi a Kumashi, kowane ɗaya daga cikinmu ya ɗau alkawalin cewa in dai tunaninka ba ka yi mubaya'a da iyayenmu da malummanmu ba ne, to wallahi tallahi wannan tafiya ba ka ciki. Kowa kuma ya yi wannan mubaya'a. Kuma kowa ya sani, bai yiwuwa za ka nemi gyara, ka je kuma ka ɓata kuma tun kasa, an samu matsala a sama. Shi yasa muka ce dole mu gyara. To amma muna fuskantar matsaloli da kalubale, amma muna da yakini cewa niyyanmu da muka fito da shi, shi zai jagorance mu, kuma Allah zai sa mu dace, kuma a fahimce mu, kuma Allah kuma zai sa kuma mu taka rawan ganin da yake watakila manyanmu sun yi, Allah saka musu da alkhairi. Amma abin da suke so ne a ce wanda za su zo bayansu sun fi su. Ba haka suke so ba? Duk wani babban da zai ce yaro ya maye masa, ya ce nashi ya fi na yaron nan, to shi ya fail. Wa ya fail? Babban ya fail. Misali, malami ne aka baka yara 50 a aji, sai ka karantar da su, za a yi jarrabawa, sai mutane biyar suka pass, 45 ba su pass ba. Wa ya fail? Malamin ya fail. Wallahi malamin ya fail. Amma wani malamin shi ya zo da himma, ai na bar yaran nan duka sun fadi. Wanda ya san ka'idan karantarwa ya ce, ai yaran suka pass, kai ka fail. Kai ka fail. Shi yasa jama'a, don Allah, duk lokacin da kuka ji yekuwa na kiran matasa, ba kowa ake kira ba, mu ake kira. Duk inda aka ce matasa za su yi Rabitatu Shababi Ahli Sunnati wal Jama'a, ko ina ne, kaka jira a ce wai a kawo mota free ya ajiye, kai ka tara wa kanka guziri. Haka sahabbai suka yi, in za a je yaki, da kansu suke tara guziri, in asusun musulmai ba kuɗi, suke taimaka. Wannan yana daga cikin responsibility na matashi. Kar ka jira wai sai an ɗauki nauyinka, kai ma ka ɗauki mai nauyin kuɗin mota da kuɗin abinci da za ka bi wa'azi zuwa wani region don ka saurari, don a ba da sakon matasa wanda zai hada matasa kuma ya taimaka musu. Akwai aiki da dama da matasa za mu yi, insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah muke roko ya sa mu cimma buri.
In ana batun matasa, ba ga maza kawai ba ne, har da mata, su ma matasan ne ko? Domin haka musulunci ya tafi a zamanin annabin sira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba a barin mata. Mata kuma kuna da gudunmawa da kuke bayarwa. In ba ku iya ma ku zo ku bi mu Kumasi wa'azi, ku bi mu Takoradi, Tamale wa'azi, ku bi mu, menene? Asankragua, ku bi mu, ya sunan shi, Cape Coast. To, ku dinga ba Ejura, ku dinga ba da kuma gudunmuwa, ku ce, to, Allah ya kiyaye hanya, ni ma na ɗauki nauyin kuɗin mutane biyu, ko kuwa abincin mutane biyar za a ci, gashi nan, ina jagora, mun ɗauki wannan nauyi. Sai ka ga abin yana tafiya. Abin da muke so cikin wannan yunkuri, ya kamata mu san matasanmu duk inda suke, mu san su, me suke ciki, me suke bukata, sawa'un maza ne ko mata ne. Kuma akwai abubuwa da yake insha Allah subhanahu wa ta'ala, idan jagoranmu ya zo ya tsaya a nan, zai ɗan ba mutane haske kan irin yunkurin da muke yi. Amma abin da nake son in kasa magana na da shi a wannan lokaci, a cikin wannan dare mai albarka, shine wannan yunkuri namu, wallahi akwai alkhairi da yawa. Akwai alkhairi mai da yawa. Akwai alkhairi da yawa. Akwai alkhairi da yawa. Kuma idan mu ba mu nuna maka alkhairin da mun ka hango ba, wallahi kai kana nisa, ba za ka yi ka nuna muna cewa a tafiyar mun nan ba alheri ba. Domin balil insanu ala nafsihi basira. Wanda yake abu shi ya fi ya kamata ka tambaye shi ko? Wai fas'al bihi khabira, wala yunabbi'uka Wala yunabbi'uka Mithlu khabir.
mithlu khabir. mithlu khabir.
In kana shakka ne baka sani ba ne, zo wurinmu, ofisinmu buɗe yake, kuma insha Allah za mu jefar da kontatinmu. Duk inda kake so, kana shakka ne, ka tambaye mu. Domin ina doktor, shekaran jiya akwai wasu matasa da na tara daga Kumasi, nike lecture su a matsayin irin wannan abin. Na rantse da Allah, mutane kamar guda takwas daga cikinmu suka ce mini gaskiya tafiyanmu nan su suna shakka. Amma da suka gane ni ciki, sai suka abin nan, amma yanzu suna son in yi bayani ne, wai saboda sauran nan ba su san su ba. Yanzu kuma in ka je Tamale kuma sai a ce wallahi muna shakkan tafiyan nan, amma da muka ga wa Abu Dujana ciki. In an zo Accra sai a ce wallahi tafiyan nan mu muna shakka, amma da muka ga Malam Fafana da Malam wa, Doktor Abdul Aziz da Sheikh Murad da Sheikh Muhammad Al-Awwal, wani kuma ya ce daga Takoradi muna shakkan tafiyan nan, amma da muka ga Sheikh Sa'id Anaman ko Sheikh Saleh Anaman da kuma Sheikh Sa'id waye Bari ya sa muna. In ka je haka ne, ni a Kumasi abin da aka ce min kenan. Sai na ce musu wallahi tallahi yani fi hadhihi al-jam'iyya khair. Akwai alkhairi mai dimbin yawa cikin wannan jam'iyya. Kar ku ji tsoro, yanda kun ka gane ni ciki kuna masu yadda da ni, to haka ni ma na yadda da dukkan waɗanda muke cikin wannan yunkuri. Shi yasa abin da za ka yi, wa idza azamta fatawakkal ala Allah. Duk lokacin da ka ɗau niyya, ka gyara niyyanka, ka dogara ga Allah. Amma irin wannan yunkuri akwai kalubale. Wallahi kaga kalubale, an datsa ka tun daga kasanka, an kakkarya maka gwiwowinka, an ce ba alkhairi, an ce marasa kunya ne, an ce kaza ne, an ce kaza ne, an ce kaza ne. Amma wallahi tallahi kar ka bari ya karya maka gwiwa. Wannan abin ya faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kwaryan Madina, a cikin kwaryan Makka. An je ne dukkan kofofi da ke shigowa cikin Makka, an ka ajiye matasa, wai saboda matasa su za su convince 'yan uwayensu matasa. In za ku shigo, a tambaye ku ina za ku. In sun ce za mu je wurin manzon Allah ne, an tsaya hanyar Sham, hanyar Yaman, hanyar gari kaza, hanyar Madina, duk an je an tsaya, an sa matasa, ana biyan su albashi kuma kowane wata. Menene aikinsu? Ku dai ku zamna, duk wani matashi da za ku gan shi zai shigo Makka, ku tambaye shi menene dalilinsa. In ya ce muku manzon Allah ne, ku fara ɓata manzon Allah, ku ce ba mutumin kirki ba ne. Ya zo mutane hankalinsu haɗe, ya zo yana son ya raba, ana zaman lafiya, ya zo yana tada rigima, sa'annan kuma ana bautan alloli da yawa, ya zo ya ce a zubar da su duka, a bauta ma Allah ne ɗaya. To mafiya galibi su ce, to in kun ce ba da alkhairi, ai ku kun gano, ku bari mu ma mu je gabansa, in mun gano mu ma mu yi masa tawaye. To irin abin da ya kamata ku yi kenan. Kar ku zamna a ce muku wane mutumin banza ne, wanga shababun ga Ba alkhairi suka zo da shi ba, kai ma ka tsaya, kai ma ka ce ai ka san ni. Don Allah, wa'inda ke nan duka, da yawa sun san ni, da yawa ba su san ni ba, amma ga shi nan yau ina tsaye ina a wannan. Da yawa da muke zaune nan ba san mu ba, amma ga shi yau Allah ya kaddara a gabar katafaren makarantan muna zamne, muna tsaye, muna cewa qala Allahu, qala Rasulullah. Shi yasa matashi yana bukatar ka saurari maganar matasa. Wannan shine abin da zai taimaka mana baki ɗaya. Ina ga wannan shine abin da zan kasa magana na da shi. Abin da na faɗa na yi daidai, to muna roƙon Allah ya saka mana da alkhairi. Wannan daga Allah ne, kuma albarkan ilimi ne na malumanmu da suka karantar da mu. Allah ka saka musu da alkhairi. Abin da mun ka faɗa na sharri, wannan kuma kuskure, wannan daga gare mu ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.